Freedom Radio Muryar Jama'a akan mita 99.5 zango na FM. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
In kai ilimi kai taimako don amfanin kowa. Ka sani ka sanar shi ne daidai kuma shi ne dacewa. In ka samu mulki wasu sun fata.
Tare da sallama da fatan an tashi lafiya, Kamilu Saminu zuwa ciki ne ke muku lale da maraba da saduwa da mu a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na shida. Shirin da yake bayani akan mahimmancin ilimi da kuma mahimmancin kama sana'a ta dogaro da kai, musamman ga matasa maza da mata. Kamar kullum dai muna tare da
Jamila Abdullahi Macika.
To Jamila, da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillahi.
Na kamar alama yau kina jin sanyi. Ya safiyar ne?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allahu. To a fannin na matasa a wannan mako muka karɓi bakoncin matasa mata guda biyu, wato Hawa Musa Abdullahi da kuma Zainab Rabi Salisu. Waɗannan su ne matasan da suka shigo cikin shirin namu na ilimi zamantakewa domin su bayyana irin ranar da ilimi ya musu a rayuwa. To matasa, da fatan kun zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sunana Hauwa Musa Abdullahi, na karanci sociology, ilimin sanayya halayyar ɗan adam.
Sunana Zainab Rabi'u Salisu. Na karanci Mascom, wato ilimin sanin aikin jarida.
Tabbas, lalle ilimi ya yi amfani, kuma waɗannan su ne matasan suka karanci ilimi a fage daban-daban. To kafin mu dawo gare su, bari mu yi ɓangaren mu na tsokaci. A shirin tsokaci a yau za mu bayani ne akan wayar salula, wato wayar da ake kira cell phone. Ita wannan na'ura ta sadarwa an ƙirƙire ta ne ko kuma an fara amfani da ita a 1983, inda wani mai suna Martin Cooper ya ƙirƙire ta a wancan shekara, kuma samuwarta ta samar da sauƙaƙawa a fannin yaɗa labarai, musamman ma fannin sadarwa da suka shafi kasuwanci, zumunci da makamantansu. Wayar salula na taka rawar gani musamman a fannin samun matasa aikin yi. Tun bayan da Martin Cooper ya ƙirƙiri wannan waya ta salula, ta samu kasuwa a ko'ina faɗin duniya, ganin cewa ita ce hanya mafi sauƙi da take kai saƙo a cikin lokaci takaitacce, kuma kana tana da sirri na takaita labarai saɓanin kafafen yaɗa labarai da aka saba da su, wato jarida ta bugawa da kuma rediyo da talbijin. Wayar salula bayan da Martin Cooper ya ƙirƙire ta, ta samar da sana'o'i daban-daban, musamman ka ɗauka a biranen duniya. Babin za ka je ka tarar babu kasuwar waya. Waɗannan kasuwanni na wayoyi, babu shakka al'umma ne ke cin gajiyarsu, musamman ma matasa. To ana abin da ke so nuna muku cewa mahimmancin kirkira da Martin Cooper ya ta wayar salula, ya samar da hakan ne ta hanyar ilimin da ya karanta. Ba da Martin Cooper ya yi ilimi ba, babu shakka wayar salula da bata samu ba. Kuma Martin Cooper ya taimaka gurin samar da aikin yi ga miliyoyin al'umma a duniya. In muka kuma magana ne a baya ta kasuwanni, ko a nan jihar Kano da sassan manya-manyan biranen Najeriya, babu yanzu zaka tarar babu kasuwar waya. Ita kuma kasuwar cike take da bangarori daban-daban. Ba ɗauka ɓangaren sayar da wayar da kuma ɓangaren gyaran ta da kuma ɓangaren sayar da abubuwan da ke alaka da ita, wato ake kira accessories, to wanda aka fi sani da spare parts, da kuma katin da ake sawa domin ba da damar yin amfani da wayar. A ko ina faɗin duniya wayar salula taka rawar gani, kuma wannan ya faru ne sakamakon amfani da ilimi na technology wanda ake kiran ilimin fasaha. Yana da kyau matasa mu tashi makarancin ilimi na fasaha domin ma mu ƙirƙirar abubuwan da za mu samo da miliyoyin al'umma aikin yi a duniya. Babu shakka Martin Cooper ya ciri tuta ta fannin ƙirƙirar wayar salula, wanda hakan ta sa al'umma miliyoyi ke samun abinci a duniya. Ba don Martin Cooper ya ƙirƙiri wayar salula ba, waɗancan mutane da ba su samu sana'ar yi ba. Don haka ina kira ga matasa mu tashi mu kama sana'a ko da ta sai da salula ce, domin hakan zai sa mu gujewa shawarar bara gurbi da kuma miyagun abokai. Bugu da ƙari, wayar salula sassa daban-daban wanda ake kira da facilities wanda suke taimakawa ɗan adam gurin biyan bukatunsa. Waɗannan abubuwa sun haɗa da calculator, torchlight, radio, TV, kamara mai motsi da mara motsi da kuma sauransu. Waɗannan babu shakka na taimakawa sosai wurin taimakawa ɗan adam ya biya bukatunsu, wanda ba dan an yi su a cikin wayar salula ba, da dole ne sai an je an siya su daban-daban. Yanzu fa lokacin yayi da za mu yi fannin matasan da muka karɓi bakoncinsu a wannan mako. Matasa, na ga alamar kamar kuna jin yunwa ne, kuma yanzu gari ya waye. To, Malama Hauwa Musa Abdullahi, kin faɗa mai sauraro cewa kin nazarci ilimin sanin halayyar ɗan adam. Za mu so mu ji shi wannan ilimin menene muhimmancinsa ga al'umma?
Shi da ilimin sanin halayyar ɗan adam ilimi ne da yake nuna yadda za ka yi mu'amala da mutane iri-iri, walau mace ko namiji, ko kuma jinsi, walau bature ko kuma baƙar fata, ta yadda za ka yi mu'amala da shi. Sannan kuma haka zalika kuma shi wani ilimi na sanin halayyar ɗan adam yana Koya ma mutum yadda in ka ga mutum ko mai gaskiya ko mara gaskiya, yadda za ka gane shi da yadda za ka yi mu'amala da shi ingantacciya. Shi dai ta hanyar wannan ilimi za ka iya gane mutum mai laifi da kuma mara laifi. Shin mutum yana bin doka a'a ko baya bin doka? To in dai ka karanci wannan karatun, to za ka iya gane wani irin mutum ne kake tare da shi.
Wato wannan ilimi na sociology yana nufin cewar idan an fahimci shi kenan, yana da kyau matasa su je su karanci sociology domin samun ayyuka, musamman kamar aikin tsaro zai taimaka masa a wannan fanni?
A sosai kuwa, wannan karatun gaskiya kan yana samu tanga da kaga akai fannin tsaro, kaga muna da fannin tsaro da yawa, wuri ne inda ya buɗe. Akwai aikin police, akwai aikin SSS, akwai aikin civil defense, akwai aikin immigration, akwai aikin custom, akwai aikin soja. Ta wannan karatu zaka iya aiki duk a kowane wuraren da na lissafa.
Malama Hauwa, kin karanci wannan ilimi. A halin yanzu me kike yi na sana'a?
To ni dai gaskiya a halin yanzu dai na yi karatu ne, amma kuma abin da na karanta ba can na tsindama nake yi ba, saboda na yi tsalle na koma kuma wani fanni da.
Wani fanni?
Aikin jarida.
To aikin jarida aiki ne wanda yake la'akari ko alaƙa da sada labarai ko kuma yaɗa labarai, kuma kin karanci ilimi na sanin halayyar ɗan adam. Kina nufin cewar ba su da alaƙa?
Yana da alaƙa da aikin jarida, saboda ta wannan karatun da ka karanta ne shine zaka iya sanin yadda zaka je ka yi mu'amala da mutane, saboda ta wannan fanni ana tura mutane su je su nemo reports, ma'ana dai su je su nemo labarai. Kuma ta wannan labaran da zaka abin da kuma wannan karatun da ka karanta na sanin halayen ɗan adam, to da haka zaka iya mu'amala da haka, hakan shi yake sa kake yin mu'amala da su mutanen da ka je nemo labarai a gurinsu, yadda ba za kuma a samu matsala ba. Da kuma sannan kuma da inda za a samu labari mai kyau, yadda za a yada ma jama'a.
Wannan shine gudunmawar da ilimin ki na sanin halayyar ɗan adam ya baki kina aiki na jarida.
Na'am, sosai.
Kun gama makaranta da dama. Shin ke ka je ka nemi wannan aikin ko kuma kin tsaya ne a gida kina neman aiki na wani dace da sociology?
A'a, inda macen tun farko dai gaskiya tun lokacin da na fara son da na shiga karatu, dama na riga hankali na dama yana ra'ayi na yana kan aikin jarida. To na zo na samu admission a makaranta, sai suka bani sociology, ko shi yasa na rungume shi a hakan na karanta. Kuma bayan na karanta kuma sai na ga cewa ai suna ma da alaka ma da aikin jarida, saboda duk wanda ya karanta aikin sanin halayyar ɗan adam shi ma zai iya karanta aikin jarida, saboda kamar suna tafiya a tare.
Wato ɗan juma ɗan jumai kenan.
Na'am, sosai.
To Malama Jamila, kina tambayar da zaki wa a wannan matashiya Malama Hauwa?
To Malama Hauwa, wane irin kira zaki iya yi ga mata 'yan uwanki, sannan kuma wane irin amfani kika samu ga wannan aiki na jarida?
Kira da zan yi wa 'yan uwana mata shine don Allah su dage su tsunduma cikin ilimi, saboda gaskiya in ka ce za ka zauna haka ba ilimi, gaskiya akwai matsala. Amma in ko kai ilimi, gaskiya kan za ka samu fiye da abin da kake tsammani a rayuwa. Kuma gaskiya na samu nasarori a wannan aiki na jarida, saboda ta hanyar jarida akwai mutanen da baka taba iya mu'amala da su ba, akwai mutanen da ba za ka taba iya sani ba, wanda ma wani ko an ce ma ka je ma kusa da shi ba za ka iya zuwa ba. Amma ta wannan aikin jarida gaskiya na san mutane, alhamdulillah, na san mutane sosai, kuma na ƙaru sosai, kuma na ƙaru da ilimi, abubuwan da ban sani ba gaskiya na sani sosai a cikin wannan harka. Sannan kuma uwa uba gashi ina samun kuɗin shiga, gaskiya kan alhamdulillah, ba abin da zan ce ma Allah sai da in ce na gode ma Allah, kuma ya ƙara taimaka min da ma duk waɗanda suke cikin wannan harka, Allah ya taimaka kuma ya kare.
To, matashiya kenan muka saurara, Hauwa Musa Abdullahi, wanda ta karanta karatun sociology sannan kuma ta tsinci kanta aikin jarida, wanda kuma ya amfane ta ya amfani al'ummanta. Yanzu kuma za mu so mu ji daga bakin Zainab Rabi'u Salisu.
To alhamdulillah, ni dai sunana Zainab Rabi'u Salisu. Kamar yadda na faɗa a baya, na karanci Mascom, wato ilimin sanin aikin jarida. Wannan ilimi na sanin aikin jarida, wani sa'ilin muna samun ƙalubale daga al'umma, wani sa'ilin sai kai ta samun ƙorafe-ƙorafe akan cewar ai mace ma bai dace ma ta fita ta yi ilimin ba ma gaba ɗaya. Wanda kuma ilimi gaskiya shine ma gaba ɗaya, in kana da ilimi komai zai iya zuwa maka da sauƙi, amma da zarar an ce baka da ilimi gaskiya zaka dinga samun ƙalubale, wanda kuma hakan zai haifar maka da matsala.
Kowane aikin ɗan adam yana da ƙalubale. Kin ce an ce ilimi ne mai ƙalubale musamman ga 'ya'ya mata. Ta wani fanni kenan kika fuskanci cewar za a iya samun ƙalubale a cikin aikin jarida, musamman kuma matasa matan kuka karance shi?
Gaskiya kalubalen da muke samu, muna samu daga al'umma, daga iyaye wa'insu wa'inda ba su da ilimin kwata-kwata.
Zaka ga sau tari in ka fita sai a dinga kallon ka dai haka gashi nan kamar ane maka kallo ruwa biyu kenan.
Kamar yaya ruwa biyu?
A irin haka ana kallon kamar kai dan iska ne, wanda kuma ba haka yake ba. Tunda shi idan aka ce ka fita neman ilimin nan, kai ka riga ka san ka tsarkake zuciyarka, ka tsaye da zuciyarka zuwa ga Ubangiji. Duk abin da za ka yi dama kana duban sa ne, wanda kuma ka san wa'insu su kwata-kwata ba sa fuskantar haka din. Kai ka riga ka fita ka saka zuciyarka ka tafi makaranta koyo ilimi, su kuma ba sa kallon wannan. To abin da nake so al'umma su gane, su dinga fa tsayawa suna tunani, waɗanda ba sa fita su je su karatun su ne suka fi aikata masha'a. Saboda ita mai ilimi a kullum ma tsoro take ji ma wani abu za ta yi har da za a ce ma ita ta yi.
Na laifi kenan.
Eh, na laifi.
Wanda zai bata tarihin rayuwarta.
Eh, yawwa, dole za ta dinga tunani ma ai a ce ma ita ce ta yi wannan abin, kaga ba za ma ta ji daɗi ba kwata-kwata.
Ina nufin kenan al'umma su ne muku kallon makanta a fannin ilimi na 'ya'ya mata.
Gaskiya suna yin wannan.
To gashi kin tsinci kanki a cikin rayuwa ta ƙalubale, musamman kin karanci ilimi da yake tattare da ƙalubale daban-daban. To ya batun alfanu, ana samun dan kuɗin shiga bayan an kammala wannan karatu?
Bayan na gama karatun jarida, yanzu na koma ina aikin jaridan ma.
Kina nufin cewar dai takalmin da kika hau kuma mayarwa.
shi na Eh, gaskiya ne.
To wani irin abubuwa ake samu a wannan aiki na jarida?
Gaskiya abin da ake samu babu abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya, saboda wanda baka taba zaton zaka zauna guri ɗaya da shi ba, ko kuma za ku taka ku yi magana da shi, ko kuma za ku yi mu'amala da shi, zaka ga to duk kun zauna kun yi irin wa'annan maganganun da su. Saboda shi kansa abin da ma nake so tun a bayan faɗa al'umma su dinga ganewa, shi kansa ma kullum in kana tafiya fa ilimi ma fa kake samu.
A tafiyar?
A tafiyar ma ilimi kake samu.
To kin ce za ka yi mu'amala da wannan ma ba a taɓa tunanin za ka yi mu'amala da shi ba. Ai ka ciwo mutane da ake mu'amala da su kala biyu ne. Akwai mutanen kirki, akwai kuma gurɓata gari. Kina nufin cewar har irin su ana mu'amala da su aikin jarida?
Mutanen kirkin dai mu dai mun fi mu'amala da su.
Insha Allahu a mako na gaba za mu kama ku ci gaban hiranmu da matashiya Malama Zainab Rabiu Salisu. Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098433848, wato 08098433848. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa ma'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar baragwar bisa afakaka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba.
Zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam.
Mita 99.5.